'Yan uwantaka kala kala ce. Akwai 'yan uwantaka ta gari, akwai 'yan uwantaka ta dangi, akwai 'yan uwantaka ta kabila, akwai 'yan uwantaka ta jini. Amma babban 'yan uwantaka da Allah ta'ala yake sa a samu lada ko wani abu a sandira an kullata, ita ce 'yan uwantaka addini. Dama 'yan uwantaka ta jini cewa aka yi a sada zumunci, wanda dama kai ba ka kai shi ba, ai ba kai ka zaɓi wane zama ƙaninka ko zama yayanka ba. Haka ne? Allah ne ya kaddara, Allah ne ya kaddara zai zama. 'Yan uwantaka a addinin musulunci abu ne wanda yake mai mahimmancin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, in dai musulmi ne to baya zalunta dan uwan shi musulmi, wala yuslimuhu, baya sallama shi ga maki. Malamai suka ce wala yuslimuhu, yana ganin shi yana cikin halin buƙata, yana da ikon taimakawa, ya ki taimaka mai. Musulmin kirki baya haka. Shi yasa gobe kiyama akwai mutumin da zai zo ya hana wani abin da bai taka kara ya karya ba a wurin shi, amma mai buƙatar abu ne mai kima a wurin shi. Allah zai zo da mutumin na a gobe kiyama. A wata riwayar, mutum ne yake da ruwa na sha ya hana wani bayan buƙatar shi, shi tafi ƙarfin wannan. Allah ta'ala zai zo da shi a gobe kiyama ya ce, bawa na, me kake so? Ya ce rahamaka. Allah ta'ala ya ce, na baka damar da zaka taimaki wasu ka ji kansu, baka ji kansu ba, ni ma yau na haramta ma rahamata. Ka kasance kana da sauran ruwan da ya fi buƙatar ka hana wani. Domin mafi falalar sadaka a duniya shine sadakar ruwa. Annabi ya ce afdalus sadaqa suqyal ma. Domin adam bai iya rayuwa ba ruwa. In akwai ruwa kana iya bar ruwa kai noma, haka ne, ka samu abincin da zaka ci. Dan adam yakan iya ɗaukar tsawon lokaci bai ci abinci ba, amma ruwa, Allah ya ce waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. In dai abu ne mai rai, to sinadarin halitta shine ruwa. To Allah ta'ala ya nuna ƴan uwantaka ta addini. Musulunci ya yarda akwai ƴan uwantaka ta kabila. Allah ta'ala ya ce wa ila thamud akhahum saliha, zuwa ga samuda mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu. Ai ba dan uwansu na addini ake nufi ba, ana nufin dan uwansu a kabila, dan uwansu na jini. Ƴan uwantaka ce ita ma. In kai taimako, Allah ta'ala zai taimaka ma. Danginka ne, silatul rahim, ko da ba musulmi ba ne, ka taimaka musu taimakon da bai saba ma addinin ka ba. Amma in aka zo ga dan uwanka da jini wanda ba musulmi ba, ga dan uwanka musulmi, ba ku da alaka ta jini, abun nan baya rabuwa, a iya ba wani rabi, a ba wani rabi, wa ya kamata ka ba ma? Musulmi ya kamata ka ba. Amma in dan uwanka musulmi ne, shi kuma wannan shi ma musulmi ne, yana da buƙata, abun baya rabuwa, to yanzu wannan shi haƙi biyu gare shi, ga haƙul qaraba kuma ga haƙul islam. Amma wannan da aka zo ga dangantaka ta jini, ga addini. To idan aka zo dangantaka ta addini ake fifitawa abin da baya rabuwa. In yana rabuwa, ba ma wancan ba ma wannan, shikenan.